Da kuka sani, shirin Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda yake shiga lungu da saƙo na gidan aure ya zaƙulo matsalolin shi da kuma hanyar da za a bi a warware shi tun daga lokacin neman auren har zuwa rayuwar da ma'auratan suke yi a cikin gidajensu. Kamar yadda kuka sani, a koda yaushe muna tattaunawa da Asheka Malama Fatima Nabulisi Baƙo MFR, wato malama ta sallah, wanda a baya a satin da ya wuce mun yi magana akan yanayin yadda mace take ƙuntata wa mijinta da kuma yanayin yadda miji yake ƙuntata wa matar shi. A wannan satin ma kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Malama za ta yi sallama ga masu kallon mu. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu kallon a cikin wannan shiri namu mai albarka.
To, alaikum salam wa rahmatullah. Kamar yadda sanarwa ta zo, insha Allah a wannan satin za mu ɗora akan inda yanayin yadda maza suke dukan matansu a gidajen aure, hanyoyin da za a bi a magance matsalolin da abin da yake haddasawa ma hakan ya faru. To da farko malama, menene yake sawa har mazan ma su fusata su daki matansu?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa masu albarka, masu bibiya masu wannan shiri da wannan gidan TV mai albarka, da masu gabatarwa masu neman albarka, da su ma kansu masu kallon masu neman albarka, nake sake muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To Malama Amina, kin tambaya ci wannan shiri me yake kawo maza suke mai dukan mata. To dukan dai mace, abar da ka gano ka ce kana so, ka yi kwanto, ka yi sanda, ka kashe kuɗi, ka raba, ka kamo, ka ji an ce an zo ana dukan wannan abu. To ai abu biyu ne. Mu dai mun sa akwai duka na shari'a wanda shari'a ta yadda a yi shi, kuma shi ma ba haka ya ce ba ka miƙe ka taɗi yarinya ka rage duka ƙwanjinka da dawar da ka ci da ƙarfinka da wani iri ne ka ta ƙarƙara ƙarfi kana jibgar ya mace, ba haka shari'a ta tsara shi ba. Dukan ma na shari'a da aka ajiye, har da taɓa samu, na taɓa karo wani malami da littafi guda dukan mata haka kawai, da yake shi mugu ne, wani littafin dukan mata. Ni ya da kanta littafin ma wallahi na rasa wanda ishi ma na manta, shekarun sun bi 30 ko 25 aka yi kowane littafi na dukan mace. Idin ga kawo wani abu kawai raunanan hujjoji lokacin nan. To ba karatun da za mu iya samu kace za ka ɗan jajja shi lokacin ma da ɗan ƙuruci aka littafin dukan mace, ka daki mace, ka nannage ta, in ta makota rashin kunya ka dake ta, ka idin ga kasu hujjoji har da makota duka na mace. Ni wallahi na mara kokar littafin nan sake bibiya ga wace hujja ta ka dinga jibgan mace aka. Ni na karanta tafsirin Alqur'anin ayoyin da aka yi magana dukan mace, ban ga inda shi zage ka dinga kawo wasu hujjoji da makota da waye ba. Akwai duk inda aka saka tsari. Shi ma kafin a daki macen fa Allah ya ce sai an aje wasu dokoki na farko. Shi ma an ta ta nushuz ne, kana tsoron botsare wata ta fitine ta lalace ta dinga yin wasu abu da bai dace ba. Ita ce mai leƙe, shiga makwabta, rashin kunya, wasu fitintunu, cin mutunci, shiga wasu hanyoyin kallace-kallacen da ka bai su da shari'a ta hana da duk akwai wannan. Ka ga za ta tayar ma da hankali, sai ka jawo ta kai mata wa'azi. Ya ke matata, masoyiyata, uwar ‘ya'yana, jin daɗi na, kwanciya hankali na, buɗe arziki na, abin da ta gani kina na bai kamace ki ba. Ki zauna har lokacin sallah ya fita baki sallah ba, kina kalle kallon shi da finan da basu cancanta, ko kina kama wasu tashoshin da basu cancanta ba, ko kina tara yara kina zama a ɗaurin ƙirji a cikinsu bai kyau ba, ko kuma kina zama lokaci ya wuce baki wanka ba, kina zama baki share gida lokaci ya wuce baki wanke kwanuka kuda a bisu, kin ba kwanuka a gefen banɗaki. Duk waɗannan bai kamace ki ba. Ke mace ce mai daraja, yar gidan girma mai kima, mace da nake jin daɗin zama da ke, wacce kallon ki da ya saki faranta min zuciya. Me yasa kike irin wannan? Yanzu waɗannan abu da kike yi baya kya zuwa su rage miki daraja guna, za su hana ki samun nasara a rayuwa. Duk sai ya karanto mata wannan, ija mata ayoyi, ya mata wa'azi, ika mata kissa da mata ya nagari, yau yayi gobe ba idan ya so ɗaya ba aka ce ba da yayi ta gaigaya mata, iga alama wankan bata daina ba ta yi, ta tafi unguwa sai an manta, yara ta bar su a gida da kankanin yaro ta fita ta kadai.
Da wasu ɗan sufu shiga kina fita tabarruji, addinin Allah ya hana. Ba a ki fita saka jambaki a fuskar ki ba, ba a ki saka mayafin banza a cikin ki ba. Ba dai kin ga duk ba dai yana ta har ya mata dokoki, ya hana ya mata, ko kuma guraren biki ne ki zuwa, ban yadda irin wannan gurare ki zuwa ba, duk ya mata dokoki bata ji ba, yayi bai ba. To sai yi mata mai na mataki na biyu shine sai yi mata hijira, ya kaurace mata filfirashi akan shimfiɗa aka ce ba a fita ya ba mata ɗakin ba. Dan wata shaida ne ka mata ɗaki ta gayyato wani ta waya ma baka sani ba, iyazu billahi, ta zama tana magana da shi ko tana sanya masa wasu abu da yake haramtaccen abu. To sai ka zauna a ɗakin. Wasu malaman ma masu hikima suka ce za ka zo kusa da ita kai da nufin nishaɗin jin ta ji ƙanshin ka, ta yi wani abu ne tankar wani abu zai faru, sai ka zuƙe ka batta. Wasu suka ce a'a, ba za a yi mata wannan ba, za dai ka kwanta ka nesa ta ganka, a yi afuwa, ya kwanta mata ko ɗan gajeren wando ne ka kwanta ka baje tana ganin ka ga nama ko ga abinci a ci babu dama, ka zauna a can tana hangen ka, in ma matsuwa sai ka ɗan juya mata baya. An ce to an ta tambaya, zaka ce wancan na miki wa'azi kaza na kaza baki daina ba. In ba tambaya ba ta ɗore kan tsiyarta da take yi, to shi ne fa musulunci ya ce za ka ɗan faffaɗe ta sama-sama, gaira mubrahin, dukan wanda ba zai cutar da fata ba. Shi wadribhunna, shi ne Allah ya ce ku dake su, amma gaira mubrahin, dukan da ba zai cutar ba, wanda idan ka ɗan fyaɗe ta za ta san an dake ta. Shi ne dukan da shari'a ta yi magana, wanda duk mace mai hankali, mijinki ba wai wannan ba, ko tsawa ya miki abin da kika san baya miki, ke mai kima ce, hankalinki ya tashi. Amma ga wace macen da san darajar kanta, ta san kimar kanta, ta san zamantakewar aure, ta san yadda mace take a zuciyar ɗa namiji. Tunda duk mace mai hankali ba za ta ga ta auri miji ba har sai ta gina wani baiti fi qalbihi, wani gida a cikin zuciyarsa, tarihu bihi, wanda ta daga hutawa da shi, kushe huta da shi. Shine ake samun kaga koyaushe igirma ina ɗan gano ta alansa. Ko mace i hanga in je ka bai miki murmushi ba ke yake ba, kai ki sa ki fara wani kwarkwarsa, matar ta gida ai gano fuskar ta a cikin fuskar ki, sai kiga kuma da ya ɗaya murmushi, kiga kuma kawai ido ya ba da kallon ki, ya ce munafiki. To ba munafiki ba ne, tuno matarsa ita gida da kuma ya gano ba ita bace ya kau da kansa. To haka ake so a ce mace ta samu wannan a cikin zuciyar miji. To irin wannan ta kafa a zuciya, babu magana duka a gunta. Da haka idan aka ce ta yi wannan abin, to nan ya mata wacce nasiha ta ɗaya ya ƙaurace. Idan ya nasiha ta gaba ta ɗauka ba, ta fara shiga kunnen ta ya tauri, ta fara hanyar shedanci, to sai ya kauce mata. In ya kauce ta bata sani ba, to ta zama jaka, sai a bige ta. Shi za ɗan faffaɗe ta sama sama, duka da bai ta da fata ba. Wani mai ido uka ya ko ba duka da sara da kashi ba, aka saka ya saka diddigen hannun sai dinga saran gindin wuyanta, ya yi mata irin wannan kishan mummuƙen nan ba shi ba, fafafaf za ka yi mata. Wasu malama sun ce hannun riga yake sa, wani ce a ɗan abu ne aka ɗan shashshauɗa aka sama sama ina ba zai fasa fatar ta ba. To duk mace mai kima mai daraja in ta ga wannan, to za ki ga ta ɗan kula da cewa an mata abin da sani.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon Sirrin Ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV, wanda muke tattauna da Asheka Malama Nabulsi Bako MFR, wato Malama ta Sallah. Za mu karɓi saƙon talla, kuma daga zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin Masu sauraro ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To malama, wasu mazan zaki ga yawanci suna haƙuri da matan, amma matan ne za su kai su har a kai ga matakin ma da za a ce duka ya shiga tsakani.
To, assalamu alaikum. Gaskiya ne. Duk mai ai sa Allah ya shimfiɗa da matakan. Wani namijin idan macen har ta irin wani mata, to shine aka ce an yarda idake ta. Amma mu kuma da tambaye ki ta farko, masu duka ko dukan da suke, akwai dukan da ake na zalunci wanda Allah ba zai barka ba.
Eh, eh. Mm.
Inna amatullah, dan haƙiƙa ita baiwar Allah ce. La amat, ba baiwar ka bace. La ta daruha, kar ka dake ta.
Na'am.
Wala kazalha, kuma kar ka wulaƙanta ta, ka tozartar da ita. Saboda haka za ta ga wani namiji kawai kasuwa ba ta yi masa daɗi ba, ko a ofis yara sun ɓata masa, ko kuma yana da ubangida ya ɓata masa, ko kuma ya je ya dawo bai je daɗi ba, ko haka kawai ya ga wani ya ɓata masa a hanya, in ya sai kama 'yar mutane da jibga. Wallahi kowane uba da baka shawara, kada ka yadda wani ƙato ya zage da ka maka ya ba da wa'yancan dokoki na Allah ba. Haka nan kawai idan ya bushi iska ya kaji duka ta wayyo Allah, baka ji an sa mata har ya gurza fuskar ta a bango, ko ya ji mata wani ciwo, ko ya mata nakasa a jikinta. Wannan abu akwai imani a ciki? Lala, babu imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce mana ba mai girmama mata sai karimi, ba kuma mai wulaƙanta sai mal'uni. Da haka wanda ya girmama mace ya yi koyi da ma'aiki da sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yi girmama dokar Allah. Wanda ya wulaƙanta ta ya wulaƙanta maganar manzon sallallahu ko ya wulaƙanta mai dokar Allah subhanahu wataala. Da haka mai dukan mace in ka tona ba kowa ba ne shi, wani banza ne wanda bai san kansa ba, wani mashiririci ne, domin ba zai taɓa so a yi wa ‘yarsa ba, ba zai so a yi wa ƙanwarsa ba, ba zai so a yi wa mahaifiyarsa ba. Dan me ike yi? Ashe la yumin ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so kanka. Haka mumini bai cika mumini sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so a kansa. Dan haka dukan ƴa mace ba mumini ne yake yi ba, dukan ƴa mace ba mai tsoron Allah ne yake yin sa ba, dukan ƴa mace ba gwarzon namiji jarumi ne yake ba. Gwarzon namiji kullum a gida za ka gan shi mai sauƙi ne, za ka gan shi mai tausayi ne, za ka gan shi karimi ne, za ka gan shi mai haƙuri ne, za ka gan shi mai ci da mace ne, ba ta mai raha ne a ciki. Wannan shine karimin namiji, shine mai koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. Amma duk wanda ya ji da duka malama ya dukan mace ba karimi ba ne, kuma karimi ba za mu so ba shi aure ba. Da aka dukan ya mace baya cikin doka ta shari'ar musulunci ko ɗaya, illa bi ɗariƙat haza, sai da wannan ɗariƙar hanyar da muka nuna, wacce in ka bi ta matakin farko, mataki na biyu, Ubangiji subhanahu wataala shi tsara da kanshi. Da haka in ka tsallake wannan dokar, ka tsallake dokar Allah, kamata yi a kai shi gaban alƙali ya hukunta shi. An gane ko? Duk da wata rana ka ƙara dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani ya mari matarsa, sai manzon Allah ya ce qisas. Da shi uban ya ka ƙara masa, sai annabi sai Allah ya sauko doka cewa kada yi wannan hukunci. Ana ban namiji hukunta matarsa ne gwargwadon abin da Allah ya ajiye shari'a, shi da aka sako wa'annan dokoki da aka saka. Shi ne saka ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim.
Ya ce fasali hati kan ta duk Allah ya kai zuwa na ƙarshe sadaka Allah azim. Da haka sai aka ce mazaje suna da iko su hukunta matansu, amma sai Allah ya sanya shari'a da aka saka a yi hukunci. Yana ka idan namiji duka na in ba kan wancan ƙa'idodi da muka faɗa ba, ya so zuciyarsa. Kuma bai kamata ka tsani baiwar Allah ba, bai kamata ka dake ta idan har ka gama da ita ta fita daga ranka. Allah bai hana ku, ya ce ai kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abu da yake halak ne a gashi, amma Allah ba san shi. Aka ce a gashi wannan wato rabuwa, sakin aure da za a yi shi wani abu ne wanda Allah ya halatta shi, amma abin ƙi ne a gurin Allah. To kun ga tunda ya zama akwai halat kuma Allah ba so, sai a fara ƙin kar a yi sakin. In ya kama dole da sakin, to shi ma aka yi abin da Allah ya halatta. An gane? Sai a yi sakin amma bil ma'ruf, a sake su amma da bin dokoki na shari'a na ƙa'ida Allah na ƙa'idoji. Miji ne mace ke fita daga ransa, bai kamata kai tsaye ba ya ce ya sake ta, sai ibi a mai dan me ta ɗan tsufa ne, ya ga ransa baya so, shi wa so ya ciko wata. A'a, gaba ɗaya kun san mata kwanne daga zuciyar ɗan namiji ta fita daga ransa gaba ɗaya, baya sha'awarta a girkinta, baya sha'awarta a wanda baya so a ganinta. To idan haka ta faru a zuciyarsa, yayi ƙoƙari ya ijtihadi ya gyara, bai gyara ba, sai ya mata kyauta gwaggwaɓa. In mai kuɗi ne, mata gida mai tsari, isa mata ko bai ɗauka mata aiki, ba ta jari mai kauri, ce wallahi wance i haƙuri ji ne gaba ɗaya, wallahi ba na son ki, in na kalle ke ji kan miki kamar miki tsidanan duka. To da haka ta faru, in je in sabuce in bubbuge ki, ko kuma je abu da bai dace ba, shi daga wannan ida ce miki karrama ki, ƴaƴanki ma su ji daɗi. Sai yi mata kusa inda ya ce mata komai, ke kuma sai ki kau da kanki, ki ce to na gode, na gode, ce to naka na sauwaƙa miki saki ɗaya. To in yi wannan wallahi bai saba lokacin ne aka ce wato ku sake su da abin da shari'a ta ce, kun bi dokoki, ka ga mace ta fita daga ranka, to sai ka yi ta ko ku zauna da su da abin da shari'a ta nuna. To kin ga ana idan mutum yayi to bai yi laifi ba, amma haka nan sidda ba wani babun dukan ƴa mace, ka zanje ka dinga dandaka ƴa mace, babu wannan, domin tausayi ne. Mumini sa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa akan mataye da yake cewa a cikin wannan suratul Rum aya ta 21, Allah subhanahu wa ta'ala da ya faɗa kusan ƙarshe ƙarshe yake cewa akan matayen, bayan Ubangiji ya magana akan wato yanda yake cewa muka dora wa kanmu akan wato akan maza da mataye, Allah sai ya sanya wani abu da ya saka wanda Allah yake magana yake cewa ya sanya waɗannan a tsakaninsu dan me ya zama musu cewa wato ya zama cewa ya sanya muwadda wa rahama, ya san gurin ya sanya muwadda wa rahama, ma'ana ya sanya soyayya a zukatansu, sai kuma sanya jin kai a tsakani. Wannan jin kai shi yake aikin a tsufa. Ita wannan ƙauna muwadda din wani aba ce ta soyayya da take zaga jikin ɗa namiji yayin da ya gama ci. To kuma sai ya ce wani sa rahama tana zuwa mace ta tsufa. To wannan rahama take kawowa mutum ta amfanin ta ya kare, ba zai iya wani ɗinta ba, to sai yi mata wa'ancan hidimomi mai yawa, sai i jingine ta. Shine sakin da ake ta an jingine wata wata tana gidan amma wala ba za ta taɓa sani mijin ya jingine ta ɗin ba, saboda karamci da kyauta. Sai dai in ya mutu a zo ta kaba, sai a ce ai babu wance a cikin masu yi masa takaba, saboda me? Tun lokaci kaza ba ta ɗauka ɗaune aurensa, kamar yadda sai na sauran ta mai aiki sallallahu alaihi wasallama, ita tana gida amma ita ba sakin ta aka yi ba, ta wahabantar da kwananta ga sayyidatina Aisha radiyallahu anhunna, Allah ya da su gaba ɗaya. To idan mace ta irin wannan, to alhamdulillah ta samu kyakkyawan zaman lafiya da miji. Amma magana duka ba mu gano babin ta ba na duka, amma na gano kenan alqur'ani wanda Allah ya sa aka faɗa kenan. Masha Allah.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci a nan za mu kawo ƙarshen shirin wanda kuke kalla. Kafin mu ƙarƙare shirin za mu je wani irin tsaraba malama ta zo mana da shi.
To masha Allah, akwai a tsarabobin da muka zo da su, akwai wani wanda ake ce masa Shifa'ul Amrad. Wannan shine Shifa'ul Amrad, wanda shi kuma wato ana amfani shi yana maganin sanyi kowane iri tsakanin ɗa namiji da ƴa mace. Yana ko maganin ciwon asma, ma'ana asma take riƙe mutum shi ma ta kowane ɗa namiji. Haka hawan jini da yake hawa shi ma na maganin ya ƙunsa, yana maganin shi. Zazzaɓi mai zafi wanda shi mai typhoid ko malaria wanda yake rikitarwa kasa ganewa, yana maganin sa. Haka kazalika ciwon daji wanda yake addaban mutane a kansa da yake cikin jini, Ana ba da shi yana wannan maganin nashi gaba ɗaya. To wannan shi ya ƙunshi abubuwa da dama da yake amfani da shi, wanda akwai ɗaya daga cikin mahaɗinsa, akwai wanda ake ce mata wannan sai wadda suke ce mata mai take da suna, ba wanda dai a Hausa suna ce mata wato sanya, amma akwai sunan da ake gaya mata Larabci, shine ɗan kwanta mu. To wannan ana shan sa ne kamar su uku idan aka ciwo da mutum babban cokali, ko kuma idan bai tsanani ba a sha sau biyu. Ko da ɗaurewar jiki ce, irin jini na jiki ya dimma haka, ko kuma ta haihu ta samu nauyin jikinta, duk abin da ya shafi wani aka ba da wannan, insha Allah rabi ana samun warke a cikin sauƙi. Har da masu samun dum a kansu ko shiga idan su yana na gara gara, wannan ya haɗu, ana haɗa shi da zuma da sauran abin da aka haɗa daga cikinsu. Za ku gan shi haka haɗe inda yake haka, kun gan shi haka, haka ake shan shi. Zuma zalla ake sa masa, kuma ba a ɗaukar zuma mata aka yi mata haɗi, an masa zuma original wacce ba a yi mata haɗin komai a ciki ba. Wannan shine Shifa'ul Amrad, maganin cututtuka. To wannan kuma ingantacciyar zuma ce zalla, zuma wacce ake haɗa ta, kuma magungunan da muke haɗa da su ake sha da su, kamar irin wancan magani ake cewa sanyin sabara, ana haɗa da shi a sha, da wasu magungunan da ake tallafa da zuma. Ta ma muka nemi zuma wacce take ta mai kyau, wacce ba a haɗa mata komai, ta ma gata zuma ce ake nema tatacciya, wacce take cewa ita ba a haɗa mata komai a ciki, ko dafa ta ba a tsaya abin da ake a daidai gwargwadon inda za a yi magani da ita. To wannan shi kuma shine ake ce masa ni'imatin nisa'i, ma'ana kowa san fassarar ni'ima dai ta mata da ake nufi na ruwa, ni'imatin nisa'i na ruwa. Akwai na garin sa da ya kwana biyu ba ɗan same shi ba, amma akwai na garin sa ainihi. Shi kuma yana ƙara ni'imar ƴa mace ne, wato kuma ya ƙara mata abin da ta rasa a jikinta na ni'imarta. Sannan kuma tare da wato cututtukan da suka shafi jikin ƴa mace na kasala da wani samun rashin ba da gudunmawa, tattoshewar ƙofofin jini da shauransu. Wannan ni'imatin nisa'i na faɗa ma har maza ai ne musu, domin shi ma yana daga cikin abubuwan da muke ba da shi. Wasu sukan sha shi akan ɗaurewar al'adarsu, yana magani, ko kuma irin rashin toshewar, rashin namiji samu ƙarancin ruwan jikinsa, ko kuma ita macen a samu ƙarancin irin waɗannan. To wannan aka sha shi sosai yana magani. Aƙalla ana ba da kwanakin da ake, ya danganta da shi likitan da ka zo gunsa ka tarar, wasu zai karɓa su gaya maka. In kika faɗi shakawar ciwon ki, matsalar ki, za a ga cewa a za ki shanye shi a kwana 5 ne ko da kai kwana 7, ko yanda ake tsarin sa ake yin shi. Ana dafa shi da abubuwa da dama da suke amfani a jikin mutum. To wannan shi ne ake kiran shi tukuɗi, amma kala biyu ne. Akwai wanda ake wannan shi kawai haka ake yin shi, garikansa guda biyu ne a cikin ake yin su cukwi da abubuwan da ake haɗa shi. Wannan to kuɗi ne wanda yake zalla ke sa masa madara, ana shan shi don kyan jikin ƴa mace da dawo mata abin ta rasa, iya sa santsin jiki, iya kuma sanya wankewar wato wannan ɗinta, wato ni'imar ta gogu da shauransu. Yana da abubuwa da yawa da ake yi. Mukan ɗauke shi mu dinga ba amare shi kafin lokacin bikin su haka, saboda da yawa muna son mu karɓi amarya kafin ta kai kwana, ta kai irin daga wata 3 ta shiga wata 2, muka fara bata abin da ke fara gyara jikinta, duk inda ya ɗan nannoƙe ɗan cicciko yi, wani yana taimakawa sosai a ciki. To wannan shi kuma sunan shi saca mai martaba, mai martaba ya mace kenan. Shi kuma ana wato an haɗa shi ne, shi ma ana so a baiwa amare tun kafin daga wata 2 da ita wasu ma suke fara shan sa, yakan gyara musu jiki da kuma ƙara musu ni'ima, kuma na matan aure ne gaba ɗayansu, da kuma irin ciko jikin dai da aka samu ɗan ya ɗan faffaɗa da shi. Shi yana ɗan kuɗi kaɗan, amma wato dan da kaɗan kaɗan ake ajiye, so yana da ɗan tsada kaɗan, amma yana da magunguna sosai da yake taimaka ya mace. To wannan shine maganin sanyi na sabara, yana maganin tasowar wari irin na cikin nan, yana maganin ƙurajen sassan jikin ɗan adam, yana maganin matsalar gaban ƴa mace. Wasu abubuwa da suke faruwa a cikin wanda ba sai ta zo da matsalolin, za ta ga mun haɗa mata da shi, wanda ba sai mun fasa bayanin su gaba ɗaya ba, amma su ƙurajen ciki su wani abu da ake samu yana fitowa daga gaban ƴa mace ko wasu matsalolin su, wannan an sha Allah ana sha yana maganta sosai. Allah ya sa mu dace.
To masu kallon mu, kun ji irin tsarabar da malama ta zo mana da shi, da fatan kuma za mu ji kuma mu amfani da abin da muka ƙaru da shi. Malama za ta yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sai wani satin mun haɗu.
To alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka malama da alkhairi. To a madadin jagora na